Ana ta cece kuce G-Fresh ya yi aure, Aminu J Town ya tofa. Gentle Waziri ya yi wa Hadiza Gabon wankin babban bargo. A halin yanzu za ku ji cewa fa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau. A yau ta fito inda take yi wa mutanen da suke ta magana akan cewar fa G-Fresh ya yi aure. To ita ta fito tana musu alwade, ko kuma dai inda take alwade da su, inda dai wasu mutanen daban-daban suka fito dai suke ta magana akan cewar duk wanda ya ba wa G-Fresh ya aura, to fa gaskiya bayi da hankali. To akan hakan ne dai Saifan Mai Kyau ta fito take magana akan irin waɗannan mutane, inda muka ƙara hango Aminu J Town ya tofa albarkacin bakinsa bisa wannan aure da aka gudanar a ranar Juma'a da ta gabata. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kaza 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 kaza, ya saki waccan, ba ai sati da sakinta ba, ba ai sati 2 ba ya aure wata. O o o, ta ma gode wa Allah tana da rai ya aure wata, da ko mutuwa ta yi wallahi yan tana yin kwana 10 sai ya sake aure. Namiji ne fa, yo shi na abin da ya dame shi, ballantana dama ba son ki yake ba. A'a, a in kuka ce ku ba za ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ba, to kuna tare da wahala. Ha, wala ban ga laifin shi ba, na rantse da Allah. Yanzu wannan din ma tana maka yane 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 ne, sallame ta ka auri wata. Yoto kun ga laifin shi? Kuna ta wani kuma masu bashi aure ne matsalan masu bashi, ban gane masu bashi aure ta ya suka zama matsala. Kina da yarinya ta ce wani take so ta aura, ki isa ki ce ba shi za ta aura ba? Ke awa. Ha, ai wadda ta san abin da take ne yarinya ke bin magananta. Iyayen yanzu wasu iyaye masu kwaɗayi. Kina gidan ku ke kike juya iyayenki, me zai sa in kin kawo wani su ce sun bayar? Kun ga ku rufa mana asiri. Ku daina ɗauko wannan gutsun tsoman abubuwan da ke damun mu a ƙasar nan suna da yawa. Yauwa, kowa ya fuskanci gabansa, yi abin da ke gabansa fa. Ku kyala wa'annan masu auren online ɗin su ci gaba da yi. In kina da abin yi, ke ki je ki yi. Ko za mu dinga sa data a banza ne? To da muna sa data ne saboda irin wa'annan abubuwan. So aka daina yin su kuma ya kuke son mu yi? Don Allah fa. Kuma matan ma ya kamata mu dinga tunani, mu san abin da ke mana ciwo, mu san muna da daraja da kima da mutunci. In muna da mutuncin fa kenan fa. Kusan mace take siya ma kanta mutunci. In baki siya ma kanki mutunci ba fa a wajen namiji baki da shi fawo. Duk mutuncin ki in dai baki san inda zaki ki siya ma kanki mutunci a wajen namiji ba, ke da banza gara matin ki ya da ke, wallahi da gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wai dan Allah, wai dan Allah, wai ka duba, wai wali, ji gashin wali. Wai waliyin aure.
Wala waliyin wa G-Fresh? G-Fresh ai yaro na ne. Yanzu dai abin da zan yin kare mai mutunci shi nake ƙoƙarin yi. Saboda barin gaya maka, in ba irin mu jikin G-Fresh, Allah akwai masifan da in ya keto kai kanka in ba ya tashi kai ka ba, Allah ya tsina. Kai ka san waye G-Fresh kuwa?
Yanzu daga yau dan gaya wa Garba, daga yau kar ya sake ce maka Aminu J Town, kai baban shi ne tun da ka karɓa masa aure.
Mai aure a Gombe jiya. Kuma an ba mu sharaɗi sosai. Ka san ni so nake G-Fresh duk wani gari ya aure a Najeriya.
Ban gane ba.
Kaga ya auri Sayyada yar Maiduguri. An gama da sabgata a Maryam ta Kano, Adamawa. Wani yarinyar yar halacci. Kawai dai abin ya fi ƙarfin mu ne, amma ita ta san irin gwagwarmaya da muka yi dan kar auren ya mutu. To amma ba abin da ba Allah yake ba. Allah da ya halatta auren shi yake halatta saki, Allah kuma shi ya raba su, amma ba mu so ba. So yanzu kaga mun gama da Adamawa, ga mun kuma Gombe a jiya an daura. So yanzu kuma insha Allah ina tunanin akwai kanwar Kilishi, Aminu Junaidu Kilishi. Kanwarsa tana Kano, kanwar yan baban Gawuna ita kuma tana Nijar, dan za mu tsallaka har Nijar. Insha Allah. Sannan a Bauchi nan.
A Na rantse da Allah ƙarya ne.
Na rantse da Allah sai ya auri 'yar garin.
Idan kun isa Allah ya tsine mu.
Duk wani state a Najeriya, wallahi sai G-Fresh ya auri 'yar garin.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah Bauchi kan ba ku isa ba.
To shikenan.
Haba, kalle ka ba.
Babu.
Wai yanzu kai ka kalle ka.
Jos ne wallahi bai isa auri 'yar garin mu.
Idan ba kanwar ka ba zai aura ba, shege da ke.
Ka ci duri.
Wallahi kanwar ka zai aura.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Waziri ya yi wa Hadiza Gabon wankin babban bargo.
Inda dai kowa ya san me ke faruwa tsakanin Hadiza Gabon da kuma Adam A. Zango. Inda dai wasu mutane masoyan Adam A. Zango suke magana bayan da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a jikin bango talk show ɗinta. Inda akan hakan ne dai shi Gentle Wizzy ya fito ya zazzage mata buhun ashar. Inda ya magana akan cewar fa shi masoyan Adam A. Zango ne gaba da baya. Don haka babu wani ɗan taliki da zai zo fa ya taɓa Adam A. Zango bai fito ya kare masa mutunci ba. Domin kuwa shi fa akan Adam A. Zango babu abin da ba zai iya ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Iskancin banza, renin wayo, kun rena ma mutane wayo, mutanen arewa ga baki ɗaya kun rena muna wayo. In ba renin wayo ba, akwai ɗan durun wanda ya isa ya walakanta muna Adam Zango ne? Dun durun uwarsa, ko waye shi, ko daga ina ya zo, akwai ɗan durun wanda ya isa ya walakanta muna Adam Zango, wanda ya ɗebe miliyan 400, miliyan 400 ya taimaka ma talakawa, ya taimaka ma marayu? Akwai ɗan durun wanda ya isa ya walakanta muna shi? To dun durun uwarki ki ba da sati 2, Hadiza Gabon. Ba na so kowa ya ce mata kala, ku batta, ku bar ɗan durun uwa. Gakki fito ki ba da haƙuri, gakki fito ki magana. Sati 2 kawai na baki, dun gindin babban bura ubanki. Sati 2 kawai na baki, dun gindin babban bura ubanki, gakki fito ki magana. Ga a saka hoton Adam Zango a wannan wurin. Zaki gane gida ne naki ne, kina da ikon da zaki sa abin da kika ga dama. Zaki san muna da iko akan gidan nan naki. ‘Yan babban bura uba, shegiya, shara, bola, in ban da ma mun rena makanmu da wayo. ‘Yan kanjamau za mu damu din bata saka Adam Zango ba. Ai ba wai saboda ma Hadiza Gabon ni nike wannan faɗan ba. Duk wani ɗan durun uwar da ke ma Adam Zango wani kallon gani gani, shi ya kamata in ci durun uwarsa. Da Almustapha, da Rarara, da Naziru Sarkin Waka, da Ali Nuhu. Wallahi tallahi idan ba ku ɗauki mataki akan abu renin wayon da ake ma Adam Zango a Kannywood ba, wallahi za mu ci durun uwar kowaye. Wannan karo na biyu kenan da aka ci zarafin Adam Zango, muka fito muka nuna cewa Adam Zango ya ci durun uwar kowa a Kannywood. Wali ne mu a wurinmu. To ko malamin arewa yanzu za a taɓa mu tada jijiyoyi kamar yadda za a taɓa muna Adam Zango, wanda ya cire miliyan 40, a yanzu naira miliyan 400 kenan, ya taimaki marayu? Wani malami ne ya cire miliyan 400 ya taimaka ma marayu? Kowane ɗan siyasa ne dungin uwarsa a Najeriya, dungin uwar gwamna ko sanata ko ɗan siyasa ko ɗan majalisa da ya cire miliyan 400 saboda ya taimaka ma marayu? Waliyi ɗaya muke da a arewa, Adam Zango. Waliyi ɗaya muke da a arewa, Adam Zango. Hadiza Gabon, ko ki ce da gangan kika yi, ko ki ce kuskure kika yi, ko ki ce za ki gyara, ko ki gyara, durun uwarki akan hakan. Ƴan ƙashin babban bura uba, shikenan da ke da Nafisa Abdullahi, duk wanda bai jin Hausa, duk wanda bai jin Turanci, in dai Bahaushe ne, to kun fi shi wayewa. Ina wayewar? Kyau ya koma ƙanjamau, tsohon gindi, tsohon gindi bai da amfani, tsohon gindi ne bai da amfani. Ko ya za a gyara shi a mai kwalliya, bai da amfani. Nafisa Abdullahi haka ta fito ta ce za ta iya auren kowa amma banda ɗan arewa. To mi ɗan arewa zai yi da tsohon gindi? ‘Yan kutumar durun uwa matsiyata, tunda kuna da kuɗi kuna jin Turanci, shikenan kun fi kowa wayewa. Cewa wai saboda wai ɗan arewa wai bai waye ba, addini ne ya sa 'yan arewa suka yi ƙasa-ƙasa da zuciyoyinsu, amma duk duniya ba inda aka kai ɗan Najeriya ɗan arewa wayewa. Shaggu 'yan kutumar durun uwa. To Adam Zango na sha uwa aradu, ba mai daraja Adam Zango yanzu tun da ɗa Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasu, babu mai daraja Adam Zango wallahi a Najeriya yanzu. Ku sani za mu iya cin durun uwar kowa wallahi da wanda ya taɓa muna Adam Zango.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda G-Fresh ake ta cece kuce bayan da ya aure, inda har ta kai ta kawo muka hango wa'annan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan guda biyu, wato Saifan Mai Kyau da kuma Aminu J Town, inda suka fito suka tofa albarkacin bakin su bisa wannan aure da aka gudanar a ranar Juma'a da ta gabata. Sannan kun ga yadda Gentle Waziri ya yi wa Hadiza Gabon wankin babban bargo haɗe da zazzage mata buhun ashar.
Inda ya mata wannan ne dai bayan da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a jikin bangon talk show ɗin da take gudanarwa. Inda dai ya yi magana akan cewar shi fa akan Adam A. Zango babu abin da ba zai iya ba. Haka zalika zai iya ba da sassa na jikinsa akan Adam A. Zango. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.